Babu abin da nake tunawa da babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu illa irin ko da yaushe irin faɗakarwa da yake muna akan abin da ya shafi gudun duniya da abin da yake cikinta. Baba bai mallaki komi ba illa account ɗaya a duniya. Wannan account ko da ya bar duniya babu kuɗin da suka wuce 10,000 a cikin wannan account. Amma bayan rasuwar shi sai ga gudunmuwa ciki da wajen Najeriya, bayan Allah suna bayar da gudunmuwa. Kuma ina shaida ma Malam Zaharaddin, tun barin baba duniya har bisa ga yau, mafi yawan waɗanda yake alaƙa da su ta ɓangaren taimaka ma addini, don mafi yawa baba bai cika roƙon mutum saboda wani abu na rayuwar shi ba sai dai addini. To mafi yawansu har yanzu bisa ga yau, mafi yawansu cikin kaso 199 suna ƙoƙarin ba da gudunmuwarsu ga gidanmu gwargwadon abin da Allah ya ba su lokaci bayan lokaci. Har bisa ga yanzu muna samun tallafi ga gudunmuwa ga bayan Allah. Lokacin da muka kai shi asibiti ya gaya ma likita, mu ba mu sani ba, ya ce yana ganin da Allah kada a kai shi kowace asibiti, a bar shi nan domin lokacin bari ne duniya ya yi. Aka zo ana ƙoƙarin sa shi ambulance, ashe lokaci ya yi. Shi da kanshi da za a sa shi aka zaunar da shi, ya ce a yi haƙuri a bari ya zauna, ba zai iya yin tsaye ba. Lokacin da za a fito da shi a sa shi gaban mota, lokacin da ya cika da kalmar shahada, ashe lokaci ya yi.
Tun bayan rasuwarsa ɗin, ya alaƙar ku da wato su malamai, musamman abokan aikinsa da suka yi aiki tare?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba ɗan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, sunana Hussein Abubakar Giro Argungu, ɗa ga marigayi a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. An haife ni a garin Argungu, a nan na fara karatuna na addinin musulunci, a nan kuma na fara firamare, inda lokacin da na kai aji uku a firamare mahaifina ya fahimci akwai hazaƙa ta addinin musulunci, karatun ilimi na addinin musulunci, ya ɗauke ni daga wannan makaranta. Akwai wata shahararriyar makaranta wadda ake kira Ma'hadu Sultan Muhammad Maccido, Sultan Muhammad Maccido lil Qur'an wa Dirasatil Amma, wato makaranta hadda Alqur'ani wadda take a Sokoto, wadda Sheikh Abdulrahman Al-Sudais ya buɗa, wanda asalinta ana kiranta makarantar Attahiru Bafarawa Institute for Quran and General Studies Sokoto, inda nan na ci gaba da karatu daga aji huɗu. Lokacin da na ƙara firamare kuma na ci gaba da karatu a secondary a wannan makarantar. Da na ƙara JSS 3 na shiga SS1, mahaifina ya ga dacewa akwai malamina kuma babana a Sheikh Dr. Abubakar Saminaka Yawuri, wanda ya ga dacewa ya tura ni tare da shi Sudan saboda in samu ilimin addinin musulunci wanda zai ƙarfafe ni da shi. A wannan lokaci abinda ban manta, lokacin da za mu yi tafiyar, akwai mota wadda mahaifina yake fita da'awa da ita, Highlander. Ita ce mahaifinmu ya sayar da wannan mota, ya biya min kuɗin tiket da kuɗin jirgi da visa da kuɗin makaranta da wannan kuɗin mota. Muka je muka yi karatu a can, muka dawo kuma na rubuta WAEC da NECO a nan Najeriya, a nan Sultan Maccido, inda da na ƙare kuma na samu admission a Jami'atu Usman bin Fodio wadda take Sokoto. A nan na yi digiri na, inda na yi karatu a gefen education, Faculty of Education, wato Education and Extension Services. Na karanci wato Education Arabic, a nan na yi digiri na kammala. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Malam ya shaida mana cewa ya karatu a wurin malumma daban-daban. Kamar kai idan muka kalla misali, wane ne babban malamin ka a wurin da'awa?
Babban malami na in kace a ɓangaren da'awa shine mahaifina, a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, shine babban malami na akan abin da ya shafi ɓangaren da'awa. Amma a ɓangaren karatu wanda yake babban malami na shine a Sheikh Dr. Abubakar Saminaka Yawuri, wanda na ambata shine babban malami na. Wanda yake bi mishi akwai a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wayannan suna daga cikin maye malamai na. Akwai babban malaminmu Malam Bashir Umar Argungu, yana daga cikin malaman da nake alfahari na ya karatu daga a gare su. Akwai Malam Ahmad Muhammad Sokoto wanda yake a makarantar Sultan Maccido.
Ina da malamai ma a cikin Larabawa waɗanda nake tunawa da su, musamman a 2018 na je ƙasar Kuwait, na yi karatu a can. Akwai malaminmu, babban malami a Sheikh Atif Mas'ud, wanda ina yawan tunawa da shi. Akwai babban malamina cikin maye-mayen malaman da na yi karatu da a gare su wanda ban mantawa da shi, shine wato Sheikh wato Malam Suleiman Bawa, shi ma na yi karatu a gare shi. Akwai malaman da suka karantar da ni daga ƙasa, akwai Malam Shu'aib Argungu wanda muke ce ma Malam Ɗanjuma, shi na karanci haruffa a waje ne, wanda su ne suka zama ginshiƙi a wajen karatun da na yi. Daga cikin malaman da na yi karatu gare su akwai Profesa Mansur Sokoto, akwai Dr. Jabir Mai Hula Sokoto, akwai waɗanda na tasirantu da karatunsu, ban zauna a gabansu ba, amma a koda yaushe ina bibiye da karatunsu kuma ina fa'idantuwa da karatunsu. Akwai Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, ina fa'idantuwa da ilimin shi musamman a ɓangaren tafsirin Alƙur'ani. Akwai kuma malamina a Sokoto, Malam Zaharuddin Sokoto, manya-manyan malamai da dama. Akwai malamai da dama wayanda lokaci ba zai ba mu dama dukkanin su in ambace su ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya san su. Akwai malamin da na sauka a wajen shi, shine Malam Abba, wanda yake zaune, Malam Abba Ambursa, wanda Argungu yake zaune, Malam Abba, wanda shi ma na yi karatu a wajen shi, ba zan manta ba. Akwai malamai da dama waɗanda lokaci ba zai bayar in lissafo su ba, amma dai waɗannan na daga ciki insha Allah.
Ma kamar waɗannan malamai naka da karatun da kai a wurin kusan kowannensu, kana ganin ka samu wato karatun da kake buƙata wurin ɗaukar wannan babban aiki da malam ya rayu da shi?
Ai ilimi ba mu ko samu komi ba, ilimin da ke gare mu bai ko cika cokali ba, amma dai alhamdulillah, cikin yardar Allah muna nan muna neman ilimi kuma muna ci gaba da nema, kuma kullum muna roƙon Allah ya ba mu ilimi mai amfani.
To a malam, kamar wasu za su so su ji tun bayan da Allah ya yi wa marigayi rasuwa ba a samu an yi tattauna da kowa a ji irin abubuwa haka da kuke tunawa da marigayi. Kamar da wanne abu kake tunawa da marigayi?
Eh, babu abin da nake tunawa da babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu illa abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, ina yawan tunawa da shi saboda ƙarshen rayuwar shi, ka san yana da matsalar idanu, baya iya diba littattafai. Ni ne wanda nake zaunawa idan za a yi tafsiri ranar Litinin, Talata, Laraba, dukkan bayan la'asar zan je in ɗauki tafsirai yanda yake amfani da su, in zauna in ɗora mishi kujera, in jira shi ya fito ƙarfe 5, in karanta wa'annan littattafan yana saurare ya yi muraji'a saboda matsalar idanu. Wannan na daga cikin abin da nake tunawa da shi. Abu na biyu, ina yawan tunawa da shi akan abubuwa da ya ɗora ni akan suna akhlaq, ɗabi'u na ƙwarai, da kuma yadda yake gabatar da da'awar shi. Abu na uku daga cikin abin da ke sa ina tunawa da shi, irin ko da yaushe irin faɗakarwa da yake muna akan abin da ya shafi gudun duniya da abin da yake cikinta, da ya kamata mu'amalanci mutane, kuma idan wani abu na alkhairi ya taso wanda yake gabatarwa, ina yawan tunawa da shi da akan waɗannan abubuwa a takaicen takaitawa.
An san marigayi da ƙoƙarin yaɗa addinin Musulunci a lungu da saƙo na Najeriya da ma wajen ita wannan ƙasa ta Najeriya. Kamar a matsayinka na wato ɗaya daga cikin 'ya'yansa, waɗanne matakai kake ɗauka wurin ganin cewa ka bi wannan sawu ko kuma ma ka fara aiwatarwa da abin da shi yake?
To alhamdulillah, bayan rasuwar baba, cikin taimakon Allah da ƙaddarawa shi, na faɗi wata magana da na je da'awa a yankin Bargu, Niger State. Sanin kowa ne ya san irin alaƙa da mahaifinmu yake da jihar Neja. Na shiga dajin Neja inda yake da wahalar shiga. Mutane, na zauna da shugabanni, na ce muna gode ma Allah da Allah ya ƙaddari lokacin da mahaifinmu yana raye ya samu cikin wannan harkar da'awa, duk inda zai kaɗa ƙafar shi, da inda daɗi yake da inda wahala yake, babu inda bai shiga da mu ba saboda mu koyi wannan aiki.
To bayan rayuwar shi na gaya musu cewa da Allah bai kaddari muka samu wannan training a wajen shi ba, da ba za mu iya wannan da'awa ba, sai dai mu tsaya a gida mu zauna a masallatai muna karatu. Amma alhamdulillah ya koya muna wahalar da'awa da yadda za mu yi mai da'awa, wanda tun yana raye nake cikin harkar da'awa babu alfahari. Allah ya kaddari lokacin da yana raye wata ran ma ba tare da shi ba muna shiga ƙasar Nijar, ni da kaina ma ba tare da shi ba muna gabatar da da'awa a yankunan Nijar, yankin Maraɗi, yankin Tawa, yankin Doso, yankin Yamai. Wa'annan yankuna duk mun shiga mun gabatar da da'awa. Kuma lokacin da yana raye akwai tafiye-tafiyen da na yi wa'anda ba tare da mashi ba, na gabatar da da'awa a ƙasar Nijar, a ƙasar Benin da ƙasar Togo da ƙasar Ghana, wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya. Alhamdulillah tun yana raye na shiga ga wa'annan ƙasashe wajen gabatar da da'awa, alhamdulillah.
Akwai wata wasiya da malam ya bari wadda watakila za ku iya shaidawa mutane haka?
Eh to, baba ba wata doguwar wasiya ya bari ba, wadda akwai wata wasiya da baba ya a kaina wadda ba zan manta ba. Sati ɗaya da ya wuce ina masallacin harami na Makka, ɗaya daga cikin ɗalibanmu ya ɗora wannan wasiya. Ina dibin waya na kalli status a WhatsApp, sai da na zubar da hawaye lokacin da yake magana a kaina. Ko da aka yi magana ina zaune, aka yi magana a masallaci a Sokoto, su Profesa Mansur, Dr. Jabir Mai Hula duk suna zaune, yake gaya musu cewa ga ni nan ya bani amana a hannun mutane su kula da ni kuma su seta da ni akan abin da ya shafi al'amarin rayuwa da da'awa. Lokacin da ya rasu aka fito da wannan magana, na zauna ina ta nazarin a ina aka yi wannan magana. Allah ya ƙaddari sai daga baya na tuna ga inda ya magana. To wannan wasiya duk lokacin da na ganta, na kalle ta, ina zubar da hawaye, ina tuna da shi akan wannan wasiya da ya bari a kaina akan abin da ya shafi kula da ni. Kuma alhamdulillah akwai waɗanda suna ba mu gudunmuwa sosai akan abin da ya shafi ɓangaren da'awanmu.
Dama tambayar da zan yi in ce, to kamar tun bayan rasuwarsa ɗin, ya alaƙar ku da wato su malamai, musamman abokan aikinsa da suka yi aiki tare?
Eh to, alaƙar mu da malamai waɗanda baba yake gabatar da da'awa da su, musamman shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, shugabanta babanmu a Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, tun bayan rasuwar baba babu irin gudunmuwar da ba sa bani akan abin da ya shafi ɓangaren da'awa. Duk inda aka je wajen da'awa suna ƙoƙari wajen wa'azin ƙasa a gaya za a yi a ɗora ni kan mimbari kamar yadda ake ɗora mahaifina, ba don komi ba saboda mahaifina ya dinga samun addu'an mutane kuma a ci gaba da tunawa da da'awar shi. Akwai lokacin da muka yi tafiya muka je Gombe, a Sheikh babana a Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe ya sa a gaya min cewa akwai wata kujera da baba yake da ita cikin waɗanda suke board members na Sunna TV na Manara TV, an ɗebe sunan shi an mayar da sunana a cikin wannan tafiya. Haka jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin wato a Sheikh Imam Aliyu Ladabunza, wanda shine shugaban ƙungiya na jihar Kebbi gabaki ɗaya, su ma suna ƙoƙari su jawo ni ga abin da ya shafi harkar da'awa. Akwai babanmu a Sheikh Imam Abbas Jega, ko da yaushe duk abin da ya shafi shawarwari na da'awa kuma wani abu ya taso yana ƙoƙarin tuntuɓa ta, yadda ya saba alaƙa da mahaifinmu a ƙarƙashin jiha, shi ba muƙami ke gare shi na jiha ba, shine mataimakin shugaba Abdullahi Balalau na ƙasa gabaki ɗaya. Shi yasa duk wani abu da ya kamata na addu'a da fatan alkhairi da kuma ƙoƙarin lurar da mutum akan abin da zai ci nasara ga wannan da'awa, yana iya ƙoƙari ne da sauran malamai waɗanda ba su ƙarƙashin ƙungiya. Akwai irin su Profesa Sani Umar Rijiyar Lemu, akwai Profesa Mansur, akwai Dr. Jabir Maihula da sauransu, dukkaninsu da babban malami na wanda nake alfahari da shi a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Tun lokacin da baba ya rasu, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah dukkanin wani abu da za a yi na ɓangaren da'awa da tallafa mu malaman da'awa baya bari na baya ga dukkanin waɗannan abubuwa. Alhamdulillah malamai a cikin Najeriya da wajen Najeriya, ƙasashen yankin mu dukkanin suna ƙoƙari akan wannan ɓangare, alhamdulillah.
To Kamar malam, shi marigayi ku nawa ne ya bari?
Baba ko da ya rasu ya ban mu wajen 18, akwai mata akwai maza.
Musamman kai da kake wato harkar da'awa, tafarkin da ya bi kuma ya rayu a kai, idan ka ji ka zo wucewa ka ga jama'a sun kunna karatunsa ko kuma a shafukan sada zumunta an kunna karatunsa, ya kake ji?
Duk lokacin da na wuce a wani waje a gari ko kuma a wani shago haka kanti na ji an sa karatun mahaifina, babu abin da yake faranta min rai illa tunawa da cewa wannan karatu yana daga cikin abin da zai sa yawan sa shi a ci gaba da ya mai addu'a, saboda lokacin da jama'a suke wucewa suna jin murya tai za su ci gaba da ya mai addu'a. Sannan bayan baya raye, idan wani ya ji kaset Allah ya shirya da shi, za a ba shi lada a cikin kabarin shi in Allah yadda.
Tattaunawar da muka yi da shi ta ƙarshe kafin rasuwarsa, ya shaidawa DW Hausa cewa wasu daga cikin malamansa ma 'yan ɗariƙa ne. Kamar kai, ya alaƙarka take da irin waɗannan malamai?
To alhamdulillah, ina gode ma Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan yana daga cikin karantarwar da mahaifinmu ya mana tun yana raye, ko da kuma Allah ya ƙaddari rasuwar shi, Allah ya gafarta mishi. Malaman ɗariƙa dukkanin waɗanda yake hulɗa da su a Argungu da wajen Argungu a jiha gabaki ɗaya, dukkaninsu yanzu haka muna tare da su da shawarwarinsu da kuma ƙoƙarin ɗora mu akan hanyar da zai sa mu ci nasara ga wannan aiki da ya yi. Haka abokaninmu waɗanda muka yi karatu da su, muna da abokanai 'yan ɗariƙa waɗanda muka yi karatu da su. Ban taɓa manta akwai abokina wanda muka yi jami'a ta Ɗan Fodiyo da shi, Usman Ɗan Fodiyo, wadda take a Sokoto, Malam Kasim, wanda yana zaune a Kaduna. Mahaifin shi babban shehin malami ne a ɗariƙa, amma koyaushe muna hulɗa, kuma idan na shiga Kaduna ina zuwa har gidan mahaifin shi in je zawiyarsu in zauna mu gaisa da mahaifin shi, mahaifin shi ya mana addu'a. To wannan alaƙa har yanzu tana nan kuma ba za mu bari ta yanke ba in Allah ya yarda.
To mu dubi batun aikin hajji, wanda an san malam da wato bayar da gudunmawa kusan a kowace shekara ga alhazai, musamman na jihar Kebbi. Kamar a baya gwamnan jihar Kebbi ya sanar da wato sunanka a matsayin wanda za ka maye gurbinsa a ciki, kamar wanne aiki yanzu kake yi?
Da yake ni board member ne a ma'aikatar alhazai, kamar yadda mai girma His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya cika wannan alkawali na ba da wannan kujera gare ni matsayin ɗa ga Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu bayan rasuwar shi. A ayyuka mai ƙarƙashin mai gidanmu, ciyaman na ma'aikatar alhazai, Alhaji Faruku Aliyu Yaro Inabo, wanda wannan bawan Allah ya faɗa tun muna gida koyaushe yana faɗa cewa duk aikin da ka san mahaifinka na yi akan abin da ya shafi aikin hajji, to ka je ka ci gaba da wannan aiki. Lokacin da za mu taso daga gida, ranar da za mu tashi, sai da ya kira ni ya ce min, "Husaini, ka je dukkanin aikin da ka san malam na yi na taimaka ma alhazai, ka yi gwargwadon abin da kake iyawa, wanda baka iya kuma ka bar ma Allah, Allah ya iyar ma ga wannan aiki." Alhamdulillah, kuma mun yi gwargwadon abin da muke iyawa.
Dama abin da zan ce, tunda wannan ce shekarar ka ta farko ta ɗaukar wannan gagarumin aiki, yaya ka iske shi wannan aiki na taimakon alhazai?
To alhamdulillah, a cikin ɓangaren abin da ya shafi harkar da'awa ta baba, babu wani aiki da na ji yana da wahala sosai, amma dai cikin taimakon Allah kuma Allah ya bani gudunmuwa ciki, kamar al'amarin da ya shafi hidima ga alhazai. Harkar da'awa harka ce wadda na jima muna yin ta tare da shi, amma lokacin da yana raye Allah bai taɓa ƙaddarawa muka yi aikin hajji tare ba, balle in samu wani experience akan abin da ya shafi harkar hidima ta aikin alhazai. To wannan ya sa na ga dukkanin ayyukan da yake yi, babu wani aiki wanda yake da wahala sosai kamar aikin alhazai da yake gabatarwa duk shekara. Aiki ne wanda yake da wahala, yake buƙatar hankuri, yake buƙatar juriya, yake buƙatar ka tsaya ka jajirce. Kuma alhamdulillah Allah ya sa muna hannu, muna roƙon Allah ya karɓa mishi wannan aikin.
Akwai wani abu wanda mutane suka yi wanda ba ku yi tsammanin cewa mutane za su iya yin abun ba saboda rasuwar malam?
To bayan rasuwar baba, ko da baba Allah ya sa ya bar duniya, da yake kasa yana da matsalar idanu, wanda dukkanin abubuwan rayuwar shi na account ɗin shi da komi yana hannunmu. Baba bai mallaki komi ba illa account ɗaya a duniya. Wannan account ko da ya bar duniya babu kuɗin da suka wuce 10,000 a cikin wannan account. Amma bayan rasuwar shi, da yake dama tun yana raye yana yawan faɗakar da mu akan gudun duniya, kuma shi ma kan shi koyo shi yana ƙoƙarin gudun abin da yake cikin duniya. To bayan rasuwar shi ba wani abu ya bari ba, amma sai ga gudunmuwa ciki da wajen Najeriya, bayan Allah suna bayar da gudunmuwa. Kuma ina shaida ma Malam Zaharaddin, tun barin baba duniya har bisa ga yau, mafi yawan waɗanda yake alaƙa da su ta ɓangaren taimaka ma addini, don mafi yawa baba bai cika roƙon mutum saboda wani abu na rayuwar shi ba sai dai addini. To mafi yawansu har yanzu bisa ga yau, mafi yawansu cikin kaso 100 99 suna ƙoƙarin ba da gudunmuwarsu ga gidanmu gwargwadon abin da Allah ya ba su lokaci bayan lokaci. Har bisa ga yanzu muna samun tallafi ga gudunmuwa ga bayan Allah.
Wane irin darasi ne kake ganin ke ɗauke a cikin wannan rayuwa ta malam wadda ya yi ta nuna wato rashin damuwa da abun duniya?
Daga cikin darasi da na ɗauka a cikin wannan rayuwa ta baba na gudun duniya da yake sa, abu na farko yana daga cikin abin da annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa: matuƙar kana gudun abin da yake hannun mutane, to mutane za su soka. Matuƙar kana ƙoƙarin koyo shi ya za a yi ka samu abin duniya ka roƙi mutane, to lokacin mutane kuma za su guje ka. Abu na biyu, wannan ya taimaka ma baba, babu wani babban mutum a Najeriya ko da bai san baba ba, idan ana buƙatar taimako na wani aiki na addini, idan baba ya ɗauki waya kira shi, baka ga yana ƙoƙari da mazari da sauri ya ɗebe wannan dukiya da Allah ya bashi ya taimaka ma addini da ita ba, saboda sun tabbatar da idan suka bashi ba gidan shi zai ciyar da su ba, zai yi ƙoƙari abin da aka bashi ya taimaka ma addini. Wannan ya sa ban taɓa mantawa lokacin da aka yi conference a Lagos na wato malaman Garbi Ifriqiya ga baki ɗaya, wanda baba ya je wajen, shine shugaban working committee na tsare-tsaren wannan taron. Ya je gidan mai girma shugaban ƙasa, wanda yake shugaban ƙasa a yanzu shine Alhaji Bola Ahmad Tinubu. Ya je wajen shi saboda ya ba da tashi gudunmuwa ga wannan taro da za a yi. Lokacin da aka kai shi, shugaban ƙasa bai taɓa sanin shi ba a rayuwa, amma lokacin da ya je ya gabatar da kai ne, ya ce malam na yarda da kai kuma na yarda da amincinka, ga tau gudunmuwa. A wannan lokaci sai da ya ba da kuɗi a 2014, kuɗi sun fi miliyan 10, wanda su aka yi amfani da su aka kama gidaje, hotel-hotel, aka yi wasu ayyuka. To wannan ya nuna idan wannan aiki da yake yi mutane suka shaide shi, duk abin da suka bayar a taimaka ma addini, ba yana amfani ba ne ya amfani da addinin ya ciyar da gidan shi, a'a, aikin da duk ya ce za a yi da dukiyar ta addini shi za a yi. Ya sa har waɗanda ba su san shi ba, idan ya je wajen su, Allah na sa su su bayar da dukiya don a taimaka ma addini. Wannan ya taimaka muna. Abu na ƙarshe wanda ban mantawa da shi shi ne lokacin da baba ya rasu, kowa ya ga da aka yadda janazar shi ta faru. Mutane suna ta mamaki irin dandazo da taro da aka yi wajen janaza. Wasu suna ganin yawan yawon da'awa da mahaifinmu yake yi da yawan karantarwa da akhlaq ɗin shi suna daga cikin abin da Allah ya sa ya ƙaddare ya tara mai wannan abu. Ba za mu ce wa'annan ba su ciki ba, amma akwai wani babban ɗabi'a da akhlaq wanda annabi ya ce duk wanda yake da wannan ɗabi'a, to shi kuma Ubangiji zai sa ranar mutuwar shi a yi mai wannan irin wannan taron. Yana da ɗabi'a, ya gaya mana tun yana raye, idan kuka ji an yi mutuwa za a yi janaza, ko da ina bacci da safe, kada ku bari a halarci da janazan nan ba da ni ba, ku yi ƙoƙari ku tayar da ni saboda in halarci janaza. To wannan dalili mun sha zuwa mu bar garin mu je Neja, mu je wasu jihohi da dama, ba don komi ba saboda mu halarci janaza. Wannan ya sa lokacin da ya bar duniya, shi ko Ubangiji Dama Annabi ya faɗa, duk wanda yake yawan halartar janaza, shi kuma idan tashi ta zo Allah zai haɗa mishi mutane. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa lokacin da ya bar duniya Allah subhanahu wata'ala shi ma ya bashi jama'a. Gashi mutum mai da'awa, mutum mai akhlaq, alhamdulillah, mai kyakkyawan ɗabi'u da mu'amala ta ƙwarai da mutane, sai ga wannan babban al'amari na yawan halartar janaza, sai Allah ya ƙaddar shi ma mutane suka taru a wajen janazar shi.
Akwai a iya cewa wata wasiya da malam ya bari, yake cewa wani malami ya ci gaba da karatu dan shi zai yi tafiya, idan bai dawo ba sai a san yadda za a yi. Kamar ku akwai wata fassara da kuka bai wannan misali magana?
Eh, wannan magana da babai na cewa akwai ɗaya daga cikin malaman Argungu, ɗaya daga cikin shugabannin malamai na Argungu, shine shugaban majalisar malamai a Sheikh Dr. Suleiman Bawa, cewa in Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari bai dawo ba ya ci gaba da wannan tafsiri, in kuma ya dawo kuma zai ɗora daga wannan abu. Wannan al'amari sanannen al'amari ne. Ban taɓa mantawa a wajajen 2016 ko 15, 16 zan ce in ban manta ba, lokacin da ya tafiya asibiti na farko a Egypt lokacin Ramadan, inda yake gabatar da tafsiri a Mina. Wannan malami shine ya tura ya ce ya je ya wakilce shi a wajen gabatar da wannan tafsiri. Don haka shi yasa ko yanzu a gida kuma al'amarin abin da ya shafi karantarwa na majalisai, kuma ya ce inda in Allah bai kaddari dawo shi ba to tafsirin da ake ci gaba. Kuma akwai tafsirin da yake gabatarwa a ranar Litinin, wanda shi Sheikh Suleiman Bawa shine asalin wanda ya kaddari ya ƙirƙiri wannan tafsirin a ranar Litinin a babban masallacin Juma'a. Don haka shi ya ga dacewar ya ci gaba da wannan karatu insha Allah.
A makon da malam zai rasu ya yi ta magana, ya ta karatu akan mutuwa mutuwa. Kamar kafin nan ya yi magana da ku akan mutuwa ku iyalansa misali?
To, al'amarin abin da ya shafi magana akan mutuwa, baba ya fi shekara 5 ma yana yawan wasiya. Amma sai dai wannan shekara ta ƙarshe wasiyar ta bambanta da sauran wasiyoyi da yi. Domin ba zan manta ba, tafsirin shi na ƙarshe na azumin bara, wanda shi ne tafsiri na ƙarshe, kuma shi ne tafsirin da ya yi a Kwantagora wanda ya sauke Alƙur'ani Suratun Nas. Lokacin da ya ƙare, alaraman da suke tafsiri tare da shi, Alaramma Fadlullahi Musa Maƙera, shi ma mutumin Neja ne, ya gaya mushi cewa Alaramma, ina ganin wannan tafsiri shine tafsiri na na ƙarshe a duniya. Don haka wannan wasiya Alaramma abin ya ta mai da hankali. Ya buga mai misali, ya ce wajen 1999 ya sauke Alƙur'ani a Bargu, yana ƙare saukar da Alƙur'anin Allah yawa Sarki Musa rasuwa, sarkin Bargu, Allah ya gafarta mai a wannan lokaci. Ya ce to yana ganin duk damar da dai Allah yake bashi ya bashi, ya gyara kurakuran da yake sa ran yayi na abin da ya shafi can baya, Allah ya ƙara fahimtar da shi Alƙur'ani, kuma yanzu ya gyara wasu wajaje, saura kuma Allah ya gafarta mai. Wannan na daga ciki. Abu na biyu, aikin hajjin bana akwai ma'aikata da dama da ya rayuwa da su, waɗanda ya faɗa cewa in Allah subhanahu wata'ala bai ƙaddari dawo shi ba, daga cikin wasiya da ya bari akwai kayan da yake amfani da su waɗanda suke taimaka mai a wajen aikin hajji, musamman speaker da yake wa'azi da ita. Ya ce in Allah bai ƙaddari ya dawo wannan aikin hajji na bana ba, wanda Allah ya sa ya gade shi a wannan aiki a mallaka mai waɗannan kayan. Wannan yana daga cikin wasiya wadda ya yi a wannan shekara, wadda tana daga cikin abin da yake nuna yana ban kwana da mutane.
Sai kuma ya kasance kai ne ka gaje shi.
Kuma sai ya kasance ni ne na gade shi, kuma bai san haka Allah zai kaddara ba. Daga cikin wasiyoyin lokacin wannan shekara, tun daga bayan azumi har zuwa lokacin da zai je aikin hajji har dawowar shi, dukkanin 'yan uwa na jini da kuma 'ya'ya da kuma malaman da yake hulɗa da su, duk lokacin da ya zauna da su ya kira su, zaka ga yana ƙoƙarin wani abu da yake nunawa ana neman yafiyar juna, ana ban kwana da juna. Da haka waɗannan abubuwa duk ya jima yana yin su, amma wannan shekara sun fi yawa.
Abinda ban mantawa da shi, ranar daren da zai rasuwa da muka kai shi asibiti, lokacin da muka kai shi asibiti ya gaya ma likita, mu ba mu sani ba, ya ce yana ganin da Allah kada a kai shi kowace asibiti, a bar shi nan domin lokacin bari ne duniya ya yi. Da safiya ta waye na ga rashin lafiyar ta tsananta, babban wanmu Alhaji Anas Abubakar Giro, wanda yana aiki a custom, yana a Lagos, muna roƙon Allah ya ƙara mai jagora. A wannan lokaci baya nan, ni ne nake nan da sauran ƙannena da kuma ma'aikatan shi baba, direbobi da masu kama mai a ɓangaren da'awa. Na ga abin ya tsananta, na ce ya kamata mu wuce da shi asibiti Federal Medical Center. Akwai likitan da ke diba shi a gida, sai ya kira shi. Lokacin da na ya ji na yi wannan magana, sai ya ce a gaya muna a ban magana kai shi ko ina, a bar shi nan, lokacin barin duniya ya yi. Amma ba mu san da wannan ba, kuma yadda Allah ya tsara haka zai faru. Muka ɗauke shi muka kai shi asibiti. Gab da ya rasu, ana lokacin da za a wuce da shi, an yi transfer ɗin shi zuwa Sokoto UDUTH, ya kira shugaban agaji na jihar Kebbi, yake gaya mai cewa da Allah su ɗan jira, lokacin barin duniya ya yi, su ɗan saurara kaɗan. A wannan lokaci aka zo ana ƙoƙarin sa shi ambulance, ashe lokaci ya yi. Shi da kanshi da za a sa shi aka zaunar da shi, ya ce a yi haƙuri a bari ya zauna, ba zai iya yin tsaye ba. Lokacin da za a fito da shi a sa shi gaban mota, lokacin da ya cika da kalmar shahada, ashe lokaci ya yi. Don haka wayannan wasiyoyin dukkanin wannan shekara ya yi su, kuma wasiyoyi ne da muke ganin suna nuna alamun zai bar duniya.
Malam Hussein, ɗa ga marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, DW Hausa tana maka godiya sosai, muna ta'aziyya, Allah ya gafarta wa malam, Allah kuma ya kyautata tamu.